Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko, kashi na 13 na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Ali ne ke karanto muku. Sati na cika Basma ta wuce ƙasa mai sarki. Nabil kamar an masa bishara da aljanna. So yake ya fito yanzu gadan-gadan ya nemi auren Hamida. Shine kawai kwanciyar hankalin shi. Ta Ahmad ba ɓata lokaci shi ya biya kuɗi ta zana wa da neko. Kuskuren Hamida ba wanda ta faɗa a gidan, ba ruwanta, harkar gabanta take. Ita kuma Mimi dama ta daina shiga harkar ta ne kawai ke kulawa da ita. Shi ma kuma yanzu aiki ya mushi yawa, gashi yana shirin tafiya UK karo karatu. Wani yantiri Nabil da Ammar suka shiga, Lele sanye yake cikin ƙananan kaya, ya je zai ta ƙawe shi da abokinsa Ammar. Ammar ne ce, "Lele, kalli can, kamar yarinyar gidan ku ce da wannan dakta ɗin." Da sauri Nabil ya kalli wajen, ya ga Hamida an kashe ɗauri cikin wani shegen les. Har da maka wani makeken gilas na 'yan gayu. Ta yi matuƙar haɗuwa, sai ka ce daga ƙasar waje ta sauka. Shi Nabil mamakin wayewar ta yake lokaci ɗaya. Sai san dama tana kallon me ake yi a birni ba. A fusace ya nufi wajen Ammar yana riƙe shi yana, "Lele, banda faɗa." Ya san zuciyar Nabil. Da ƙaraji ya ce, "Allah ka sake ni, kalli fa yadda ke kula mun mata, kawai na irin daƙiƙin ne." Zuwa ya gaban Ahmad ya hau zazzaginsa. Ahmad ne miƙe sai ya ce, "Kai kullum ba abin da ka iya sai masifa. Ai mata lallashin su ake yi, haka za ta aure ka? Ko iya kyau mata kawai suke so ne, ba sa buƙatar rarrashi. Me kai mata a rayuwa in banda ka je ƙauyen su ka mata ciki? Ni ne na taimake ta, ni na maida ta mutum. Kalli kayan jikinta, komai ni na siya mata. Kai me ka yi mata ne da inganta rayuwarta? Ka kalle ta, duk kayanta da take sawa ko iyayenka ba su iya siya mata ba. Komai ni ne ne mata, kuma ina kan yi mata. Komai ni nake so ya zama ni ne nake siya mata da kuɗi na." Nabil takaici ne ya kama shi ya ce, "Kin gani ko? Kin ji abin da kika ja mana ko? Ki ji irin gorin da yake miki. Wannan ya ishe ki gane mutumin kirki ne ko kuwa?" Ahmad ne ya ce, "Kai ne mutumin banza tunda kai karuwa kamar da ita." Hamida sai ta fashe da kuka tana nadamar suturar ta da ta saka, tunda dai ta Ahmad ce ta saka ba ta kowa ba. Nabil ya ce, "Wallahi ka sake ka ƙara kiranta da karuwa sai na yi maganin ka." Ahmad ya ce, "Oho, ko karuwancin take haka zan aure ta. Kai ka yi tunanin aurenta ne? Banza kawai." Kafin ya rufe baki Hamida ce ta kifa mishi mari ta ce, "Na daina son ka, ka zo ka kashi tarkacenka." Ta fike mayafin ta jefa masa da gilas ɗin ta ce, "Kowane ɗan iskar namiji sai rashin mutunci, tun na kirki sun ƙare sai yan iska marasa mutunci." Nabil kamar ya taka rawa ya ɗauki mayafin ya ba Hamida ce, "Ki yi haƙuri my love, ki rufe jikin nan nawa, kin ji?" Ya fa mata yi ko kula shi shi ma ba ta yi ba. Ta ƙara gaba tare da shigewa taxi. Tana shiga cikin gidan ta zauna a falon. Mimi ita kaɗai ce a zaune a falon. Nabil ne ya tsaya a jikin ƙofa ya wani laɓe yana kallon ta. Ta ce, "Na tsine wa kaina kafin kowa ya tsine min. Ni Hamida Kabir Tahir na tsine wa kaina sau uku. Don ubana, wai ni dabba ce ba zan yi hankali ba? Wannan tun ba a yi nisa ba ya kama yi min gori. Shi wannan ɗan iskar Nabil ɗin, ni ya zan yi da su ne? Dole ne na jajantawa a kaina. Ni na jawo kaina yanzu da na natsu na yi hankali ban faɗa a mun ciki ba, da na zauna lafiya. Da ba na faɗa kowa ma da wanda ba wanda zai sani. Balle har a yi min gori. To da yake ni awon igiya ce sai na faɗa wa mutane. Dole ne na gyara kuskure na, ba ruwana, ba zan sake cewa na ga mazaunan Nabil ba. Ko na ce ni na fara sanin shi." Ya karata can da jikinsa. Ya je uwar wasu mama ta kalla karewa kenan. Amma tsakani da Allah ban yi abin kirki ba. Haka kawai na dinga ta'adin baki ina faɗa wa duniya na gama zaunin shi. To da na gani sai aka yi mai in banda haukata. Shi ma ai da hankalinsa ya ba abubuwansa, ni babu ruwana. Ta ɗauko wani ashar ta narkawa Nabil. Yana jin ta na dariya ya yi dariya, na kuma wanda ta aibata shi sai ya sha kunu kamar tana kallon shi.
To Hamida, gantalalliya, ai sai ki tashi ko tun da ba wanda ne mun faɗa, sai na dinga yi wa kaina, kowa ma ya huta. Kuma Nabil alfarma annabi na bar shi. Ido ya zaro waje faɗo falon ya ce, don Allah Hamida, karki min haka. Wallahi na san kina so na, kina girmama ni a da. Yanzu wannan ne miki? Tunda dan iskan dakta ɗin nan ya shigo shikenan ya canja ki, kika daina kula ni. Rana ta wasa masa ta ce, sai ka gana biki ma wallahi. Tukunna za ka gane na baka. Miyansa ya zube a ƙasa ya kwantar da murya kamar zai yi kuka ce, Hamida please. Ya haɗe hannayensa biyu ce, na gano son ki nake Hamida. Ban taɓa son wata ba a duniya sai ke. Da ban gane ba, sai yanzu na tabbatar ina son ki Hamida fiye da kowa. Ke ce farin ciki na, ba zan iya jure ganin ki da wani ba. Tsaki ta ja ta shige ɗaki tare da rufe ƙofar ta. Haka ya gaji da jira ya fita jiki a sanyaye. Wasu wasa Nabil ya kasa cin abinci sai dai abu mai ruwa. Mimi ta ga ya canja, kullum sai ta ga ya zauna yana tunani. Baya cin abinci, duk yara ne sosai. Ta tunanin rashin Basuma ne da ta tafi Maka. Bata san me ake yi ba, ya samu kwangila mai tsoka amma ya kasa zuwa ya yi aiki. Aikin kuɗi zai samu sosai na miliyoyin nerori. Daga lokacin da ya aikin nan ya zama hanshakin gaske, amma tunanin Hamida ya sa ofis ɗin ma ya daina zuwa. Idan ya je gida Mimi ta daina fitowa. Idan ya je gidan Mimi ta daina fitowa. San ba ta fitowa yanzu balle ya ganta, tana ɗaki a kulle. Idan ya ga Hamida to dakta ɗinta ne ya zo. Shi ne za ta fita ƙofar gida ta yi zance. Tun yana masifa har ya dawo ya daina. Ya zaci abin da dakta ya mata na gori za ta daina kula shi, amma sai ya ga ya lallaɓa ta sun kuma jonewa. Mimi ce ta sa shi a gaba. Nabil, wanda yake damun ka ne? Ka faɗa min dan Allah, ba ka da lafiya ne kake ɓoye mu? Ko wata cutar ce ta kama ka? Abinci ka daina ci, na san dai matarka ba ta nan. Dole a nan za ka ci abinci, me ya faru ne? Ya rasa wanda zai sa kansa in ban da Ammar ba wanda ya san zancen. Ya san yana faɗa wa Mimi za a samu matsala. Abba kuma ya ce sai in Nabila ta yarda sannan zai aura masa. Sai in Hamida ta yarda tukunna zai aura masa ita. Ko me zai yi, matuƙar Hamida ba ta son sa ba zai same ta ba. Shi kan rayuwa babu Hamida ai gwara ya mutu ma da ya ga baƙin ciki wani dai ya aure ta. Shiru yawa Mimi. Hamida tana jin tana kicin kin fitowa ta. Mimi ta ce, don wurinka ba za ka faɗa min me ke damun ka ba? Gashi nan sai tunani kake yi. Nabil ne ya wayance tare da sakin murmushi. Mawaƙi ya ce, ba komai fa Mimi. A wajen aiki ne wata kwangila da aka bani ni asarar ta, domin kuwa yanzu ba ni zan ba. To ba Allah ne ke ba da ba, menene na damuwa haka? Idan baka da jari ga gidana nan na Kano, na san zai kai miliyan 50 yanzu tunda a GRA yake, kuma babban gida ne, sai ka sayar. Wancan ma da na siya kwanan nan duk ka sayar ka haɗa na wurin ka. Ko a dawo da Fadila ta dinga taya ka hira ne. Murmushin ƙarfin hali ya ce, no, ba sai an sayar ba. To ka yi haƙuri fa, ka fawwala wa Allah. Shi kenan Mimi, ba komai insha Allah, na bar wa Allah. Ya ci gaba da tunanin sa, rabin da ya ga Hamida ya manta, sai dai idan ya zo ya hange ta wajen dakta. Fitowa ce daga kicin ta wuce da plate ɗin indomi tana waya da saurayinta ta ce, gashi na dafa indomi zan ci. Ka daina damuwa. Nabil kamar ya koma ihu haka ya ji ta shige bedroom ta kulle. Mimi tana ta murna ta ce, Hamida dakta ya siya mata fam ɗin School of Nursing. Ya ce kafin a yi biki za ta fara zuwa makaranta, an yi auren su sai ta ci gaba a can. Kaga mun huta da tsaya. Abba kuma ya amince, ta nuna mishi komai da yardarsa a kai komai. Sun kusa kawo kuɗi ma. Bari na je na ɗauko ma fam ɗin ka gani. Mimi ce ta tashi tana rawa kafa ta haura sama. Nabil bai san yana hawaye ba sai da ya ji lema sannan ya shafa fuskarsa kafin Mimi ta dawo ya shiga kicin. Ya sauri ya wanke fuskarsa ya ɗauko ruwan sanyi yana sha kamar bai damu ba. A hannun Mimi ya gani ko karɓar fam ɗin ɗin bai yi ba. Hankalinsa ya tashi da ya ji za a kawo kuɗi. Ya ce, Mimi kuma iyayenta sun sani? Ta ce yaro har ya je ƙauyen ya gaishe su da danginsa da komai, kai abin fa ba na wasa ba ne wallahi ya je can. Ita ma Hamidan ana kawo kuɗi za ta tafi can ɗin. Nabil miƙewa ya ce, bar na karɓi namba ɗin sama ma dinga gaisawa. Mimi ta ce ya kamata.
Ɗakin Hamida ya nufa ya ƙwanƙwasa, gabanta ne ya faɗi, ta buɗe ƙofa. Ta ce, "Mene?" Ya ce, "Magana za mu yi." Faɗa a nan. Hamida, ni kike faɗawa haka? Kallon tara saura kwata ta masa ta ce, "Da ka san yadda na kasa karasawa ta yi kalmar ce mata na bai daurewa ce ta ce, "Malam, ka fita, ni ba ya iska ba ce irin ka, mashayin giya, mazinaci, ka cuce ni." Sai ta fashe da kuka. A zahiri Hamida fakewa take da kukan an cuce ta, amma har ranta kukan son Nabil take yi. Ta kasa cire shi a ranta, ta yi ta yi amma ta kasa. Kullum ƙaunar shi karuwa take a ranta, kuma kullum son ganin sa take. Tana son kasancewa tare da shi, amma dole ta hakura ta tursasa wa zuciyarta haka. Durƙusawa ya har ƙasa a gabanta tana kuka, hawaye kamar zai zubo wa Nabil. Ya ce, "Please Hamida, ko me kike so a duniya zan miki. Matarka fa in ta dawo me zaka ce mata? Mu fa musulmai ne, Allah ya halatta mu mata huɗu." Yana cewa Hamida ta ce, "Ka rage matarka, ni wallahi ba zan." Hannunsa ta ji kawai a bakinta ya tushe mata baki. Tura shi ta da ƙarfi ta shige banɗaki ta kulle kanta, ta bar shi a nan durƙushe ya kifa kansa saman gadon. A banɗakin ta durƙushe tana rusa uban kuka ƙasa ƙasa yanda ba zai ji ba. Kuma ta yi wa kanta alƙawarin ba za ta auri Nabil ba duk sanda take masa. Sai da Nabil ya gaji da zama sannan ya miƙe ya bar ɗakin. Ko Mimi bai wa sallama ba ya wuce gida. Shigarsa gida ke da wuya ya fada saman gadonsa ya kifa. Da kyar ya tashi ya sallar isha ya kwanta, bacci ya gagari idon shi. Amma da Hamida babu abin da yake tunani. Da komai na tashi yake tunawa. Mimi a cikin daren ta kira Ammar akan ya je ya ji abin da ke damun abokinsa. Ammar ya san komai amma kawai ya ce to. Ya je wajen Nabil ba sai da safe ya iske Nabil yana kwance, zazzaɓi ya rufe shi, ko motsi baya iya yi. Tsoro ne ya kama shi. Bargo ya lulluɓa masa, da sauri ya kira dakta aka yi mishi gwaje-gwaje. Hawan jini ne ya kama shi. An ba shi magunguna da allurai, an masa karin ruwa, amma Nabil babu sauƙi a ciwon nashi. Amma da iya ƙoƙarin sa yayi kasa haƙuri ya ce mu tafi asibiti kawai. Nabil ya ce ba zai je ba. Lilo, so kake ka kashe kanka? Kar ka manta Hamida yanzu ba ta son ka, gwara ka ƙyale ta ka fuskanci gaskiya. Ka rabu da ita sai ka ce yar gwal. Nabil baya iya maganar kirki amma ya ce, "To gaskiya zan kira Mimi." Nabil ne girgiza masa kai, hawaye kawai yana sakowa idanuwansa. Tausayi ya bawa Ammar ya ce, "Kai, Hamida kake so ko?" Ya raga masa kai ya ce, "To tsaya na je na lallabo ta, Allah ya sa ta zo ta kula da kai." Ammar gidan Mimi yake, da sauri ya iske ta kamar kullum duk suna wajen aiki sai Hamida. Hankali ta ce ce, "Hamida, ga Nabil can zai mutu. Sai abin da hali ya ce ki je gidansa zai bar miki wasiya." Gaban Hamida ne ya faɗi, ta ɗora hannu a ka ta ce, "Na shiga uku, me ya same shi?" Ya ce, "Ciwon zuciya, na yi na yi mu je asibiti yaƙi. Yanzu ma kamar har hawan jini ya fara yi. Mimi mata ta fitan, ki yi sauri." Hamida tsalle ta yi ta saki kuka ta fara ta mami tana birgima. Amma da ya saki baki yana kallon ikon Allah. Ya ce, "Ba kuka za ki yi ba, ki je ki ba shi agaji idan yana da sauran rayuwa. To idan ya mutu duk mun yi rashi." Hamida ta tana hannaye sama ta ce, "Ba zai mutu ba, ba zai mutu ba in Allah ya yarda. Bakin ka ya sari motar tantan, bakin ka ya sari tsohuwar tifa." Tana kuka ta ce, "Mu je ka kai ni." Amma da ce, "Ni asibiti zan je karɓo magani." Mayafi ta riga ta ɗora a saman doguwar rigar da ke jikinta dakulu ta fice da gudu, ta kalma ma a hannu. Tana fitowa ta ga Dr. Ahmad, dama sun zai zo. Ya fito da sauri, duk ya ganta a hargitse. Ya ce, "Wani lafiya?" Da bala'i ta ce, "Karka ishe ni don Allah, zan yi rashi." Ya sake cewa, "Hamida, kar ka dame ni malam, ka tafi sai na kira ka a waya." Ahmad ya jawo shi ya figi motar sa ransa ya ce, "Ki gama wulakancin ki, wallahi kika shigo sai na rama, za ki gane kuranki. Ba ki san waye ni ba, dama kwaɗayi ne ya kawo ni." Hamida kuwa taxi ta shiga ta masa kwatance, kuɗi ta mika masa 1000. Ya ce, "Hajiya, canji." Ta ce, "Na bar maka." Da gudu sauri sauri ta shige cikin gidan, dama ta san har ɗakinsa. Shiga sai lokacin Madi ya riga ta bai ma san me yake ba. Hamida tana hawaye kasa kasa ta gan shi cikin bargo. Gefen fuskarsa da ke waje ta taba ta ji mugun zafi. Sai rawar sanyi yake yi. Kumatunsa ta taba nan ma ta ji zafin, ta tallafo fuskar tasa.
Tana faɗin, "Kyakkyawa, me ya same ka haka? Don Allah kalli yadda jikinka gabaki ɗaya ya ɗau zafi." Sannu yawa kyakkyawa, take faɗa da a gigice. Yana jin muryarta, duk da ciwon da yake ji, ya ji wani sanyi a ransa. "Ki taimake ni," Hamida yake cewa. "Yaya, ban san me zan yi maka ba. Ki taimake ni, ki ji ko habo ki dan daddanna mun jikina. Insha Allah zan ji daidai." Zara ido ce ta ce, "Tab, ai ni da namiji ya hata hata, wallahi ba abin da zan yi maka. Ki yi haƙuri, ba abin da zan miki, taimako na za ki yi." Rawar sanyi yake yana, "Ki yafe mini Hamida, ko da na mutu, ki yafe mini. Ki yafe mini ko da na mutu, akwai masu bi na bashi." Nan ya faɗa mata waɗanda suke bin shi bashi. Hamida ba ta san lokacin da ta fara kuka ba. Ta rukunkume shi tana, "Ka yi haƙuri ya, insha Allah ba mutuwa za ka yi ba." A ransa murmushi yake yi yana, ashe dai Hamidan tana son shi har yanzu. Yana fata insha Allah ta aure shi. Haka yake fata a cikin ransa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurare lafiya.